Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Colonel Ubaidillah, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mai Rabi'a, ki jira ni. Ki jira dawowata, zan baki mamaki. Yana gama faɗi ya bata light kiss a gaba ɗaya fuskarta, sannan ya sa kai ya fice. Ita kuma ta zube a wajen tana kuka don ba za ta iya jurar ganin tafiyar shi ba. Don ko ba komai faɗan da suke yi ba ƙaramin sabo ba ne ya shiga tsakaninsu. Kuma ko ba komai zaman da suka yi ta fara son mijinta, ita ma kuma ta ga alamun hakan a wajensa. Addu'a ta hau masa tana durƙushe a wajen. Ko da ya fito sallama ya da mama da Hafiza, sannan ya ce bai yarda su dinga fita ba, zai aiko musu sojoji mutum uku masu kula da su. Addu'a mama ta yi masa da fatan alkhairi gami da ƙarfafa masa gwiwa, ya yi murmushi ya amsa da amin, gami da ya mata godiya. Da haka aka buɗe masa mota ya shige, ba su tsaya ko ina ba sai airport. Ko da suka isa mintinsa 15 jirgin su ya ɗaga zuwa birnin tarayya. Ƙarfe 4 daidai a barracks ta yi masa, yayin da dubbannin sojoji aka zo tarbar Ubaidillah. Abin har mamaki ya bashi, da masu sara masa da masu miƙa masa hannu, shi ma ƙamewa yana sarawa manyan shi kafin daga bisani suka rungume juna da aminansa. Zee ce ta taho da murnar tana sanye da kaki a jikinta, murmushi ta masa sannan ta sara masa gami da cewa, "Welcome back, sir." Captain Ubaidillah Abdullahi. Karo na farko da Zee ta fara ganin dariyar Ubaidillah, don kuwa dariya ya mata gami da cewa, "Thank you, Zee. A gaskiya ke ɗin ta daban ce kuma kin zama ta musamman a wajena." Ita ma dariya ta ta ce, "Kamar yadda kai ma kake na musamman a wajen kowa ko? Ya madam, fatan ka baro ta lafiya da su mama da ƙanwar mu Hafiza. Duk suna lafiya alhamdulillah. Ya mai jikin? Fatan ya samu lafiya." Eh, jikinsa da sauƙi sosai, don yau ma aka ɗaura aurensa, sabida dole akwai abin da zai buƙata, wanda dole sai muharramarsa ce za ta iya yi masa hakan. Jinjina kai suka yi, sannan Zee ta kuma cewa, ba a kawo masu laifin wannan barracks ɗin ba fa. Har yanzu suna Abacha Barracks, amma ka je ka huta tunda ka iso. Idan ka gama da su, Rumaisa da mahaifinta da Emma duk suna ƙulle. Girgiza kai Ubaidillah ya ce, "No Zee, ban ga ta hutu ba in dai waɗannan azzaluman suna numfashi a doron duniya. Bari na je na gana da General of the Army sannan na zo na wuce Abacha Barracks ɗin." Kebi ya ce, "Gaskiya kam, don tun jiya nake cikin zaƙuwa a kawo su. Jiya fa Zaidu kwana ya yana kuka, dama baka turo masa ba wallahi." Zee ta girgiza kai cike da tausayawa ta ce, "Ka je ku gama da General ɗin, Captain. Ni ma na gama aikin da ka saka ni jiya." Murmushi ya ce, "Ina alfahari da ke, Zee. Just keep it up." Ita ma murmushin ta sannan ta wuce. Duk inda Ubaidillah ya ratsa sai an kalle shi, masu sara masa suna sara masa har ya isa ofis ɗin General. Ba tare da ɓata lokaci ba General of the Army ya ba wa Ubaidillah umarnin shigowa. Bayan Ubaidillah ya shigo ya sara masa suka gaisa. General ya sake ba shi haƙuri, Ubaidillah ya nuna masa komai ya wuce. Sannan ya gyara murya ya fara magana. "Sir, a kan yaran da aka kama su da laifin aikata fyaɗe, ga videos ɗin ɓarnar da suke aikatawa. Daga cikin yaran da suka yi wa fyaɗe har da ƙanwata wadda hakan ya yi sanadiyyar mutuwarta har lahira, sir. A koda yaushe sai mun ji cases ɗin fyaɗe sama da 100 a garuruwa daban-daban, sir. Abin da yake ɗaure min kai, a matsayinmu na jami'an tsaro ban taɓa jin wanda aka kai shi kotu aka yanke masa hukunci ko na ji an hukunta masu aikata hakan ba, wanda zai zama izina ga masu aikatawa ko masu burin aikatawa da su tsorata su hankalta. Dan masu iya magana suna cewa ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Sir, ina neman alfarma a bari na hukunta su da hannuna ba tare da an kai su kotu ba. Dan na ga alama akwai yaran masu kuɗi a cikinsu wanda suke da ɗaurin gindin manyan 'yan ƙasa. Haƙiƙa idan za a dinga zaluntar bayin Allah marasa ƙarfi sannan a danne musu haƙƙinsu, haƙiƙa duniya ba za ta taɓa zama lafiya ba, don yanzu an maida ran muminai ba a bakin komai ba. Ta ya ma duniya za a zauna lafiya bayan jinin bayin Allah da ake wanke ƙasa da su, sir? Lokaci ya yi da ya kamata a ce an samu wani ci gaba a ƙasarmu ta Najeriya. Sir, dama nake so ka bani a karon farko kafin mu je yaƙin karɓo 'yan matan ƙasata wanda aka yi garkuwa da su.
Sosai General of the Army yake kallon Ubaidillah, don kuwa ba ƙaramin burge shi Ubaidillah ya ba. A take ya ce, "Captain Ubaidillah, na baka go ahead. Wish you all the best." Murmushi Ubaidillah ya yi, ya sara wa General of the Army gami da cewa, "Thank you, sir. Allah ya ɗaga ƙasata Najeriya." Sannan ya juya ya fice, yana fitowa suka haɗu da Hanan, wani daɗi ne ya ziyarci zuciyarta, da sauri ta zo tana masa welcome back. Ubaidillah ya amsa ba yabo ba fallasa, nan suka ɗan gaisa sama-sama. Sannan suka yi sallama, wajen su Zaidu ya wuce, nan suka shiga mota. Har da Zee, Abacha Barracks suka wuce, sai da ya je suka gaisa da Major Usman. Rungume Ubaidillah Major Usman ya don yana son Ubaidillah sosai, sannan Ubaidillah ya ce sun zo tafiya da masu laifi ne. Nan Major Usman ya ba da umarni a kawo su su tafi da su, hakan kuwa aka yi. Tun a kan hanya suke cin duka wajen Zaidu har suka iso Niger Barracks. Direct suka wuce guard room da su, inda suka rufe su da duka tun suna ihu har suka kasa ihu. Sai da suka musu lilis kafin da ƙyar Kebi ya janye Ubaidillah da Zaidu. Suka koma gefe suka zauna, Ubaidillah ne ya jawo kujera ya matso su sosai. Sannan ya sa aka kawo masa ruwa, nan Kebi ya sheƙa musu ruwan. Wayar wuta Ubaidillah ya jawo, wanda daga gani ka san shocking zai jona musu ko ba a faɗa maka ba. A matuƙar galabaice wani ya ce, "Yallaɓai, don Allah ka yi mana rai, ka yafe mana. Ba za mu sake ba, ba mu san cewa kai ɗin soja ba ne. Da mun san cewa kai soja ne da ba mu fara ɗau." Saukar naushi ne ya hana shi ƙarasa maganar da yake yi, wanda Zaidu ne ya kai wannan naushin. A matuƙar tunzure zuciyarsa na ƙuna ya ce, "Shut up, mutanen banza. Allah yana arawa mugayen mutane irin ku lokaci don su aikata ɓarna son ransu kafin Allah ya dakatar da ku a madakata. Shin kun san wace ce Naila? Ita ɗin ‘ya ce ga tsohon soja wanda ya riƙe muƙamin mejo kafin Allah ya ɗauki ransa a bakin aikin shi. Sannan ɗansa yake riƙe da muƙamin kaftin. Naila ‘ya ce ga soja, ƙanwar soja, matar soja, amma kuka yi sanadiyyar mutuwarta. Tun daga ku ‘yan iska ko shi ne kuka ƙetare gonata." Ya faɗa gami da sa ƙafarsa mai ɗauke da boot army shoe ya take gaban ɗayansu ya saki ihun azaba. Ubaidillah ya jona musu shocking. Azaba iya azaba sun sha ta a wajen Ubaidillah da Zaidu har wajen kwana 3. A yau ne kuma za su baƙunci lahira. Videos ɗin fyaɗe Ubaidillah ya kira Rabi'atu ya ba ta aikin yaɗawa a kafofin sada zumunta. Sannan ta yaɗa labarin masu ta'addanci da ɓarna a doron ƙasa, masu lalata 'ya'yan jama'a wanda yake sanadiyyar mutuwar wasu daga cikinsu. Da yawan mutane an yi comment inda kowa ke tofa albarkacin bakin shi. Yayin da mutane da yawa suke ba wa sojoji goyon baya akan idan an kama masu laifin a kashe su kawai, ko za a samu a rage maku mugayen iri a cikin jama'a, don har yau ba mu ji wani hukunci mai tsanani da ƙasarmu Najeriya ta ɗauka ba akan masu fyaɗe. Yayin da rundunar sojojin su Ubaidillah ta samu ƙwarin gwiwa 100%, mota suka shiga da su sannan suka ɗauki hanyar jejin Nasarawa. Tafiyar awa ɗaya ce da 'yan mintoci ta ɗauke su yayin da suka isa jeji suka fito da su. Jera su suka yi, Ubaidillah yana bin su da kallo yana kallon bidiyon yaran mutane masu ihu. Masu ihu suna neman a kawo musu ɗauki, daga ciki har da na ƙanwarsa Naila, abin da yake ƙara tunzura shi. Da aka tambaye su wai tsautsayi ne da sha'awa, to idan sha'awa ne why not ka je gidan karuwai ka ɗauko karuwa ka biya ta ka yi da ita da son ranta? Amma sai ku dinga bin yaran mutane ƙanana kuna keta musu haddi. Aƙalla waɗanda suka mutu sun kai 50, don ko wata babbar mace ba lallai ba ne ta iya ɗauke buƙatun namiji, balle yara ƙanana wanda babu waɗanda suka haura shekara 14 ƙasa da haka a cikin yaran da suka yi wa fyaɗe. Ubaidillah ne ya saita bindigarsa a kan saitin goshin ɗaya daga cikinsu har ya ja kunamar bindigar zai saki. Ya ji wayar shi ta ɗauki ruri. Da kamar ba zai duba ba, sai kuma ya duba ya ga baƙuwar namba. Nan zuciyar shi ta shiga waswasi, ya ɗaga ne ko kar ya ɗaga. Nan dai wata zuciyar ta ce masa ya ɗauka. Yana ɗagawa ya ji ana gargaɗa masa kashedi da kakkausar murya. "Hello? Da Kaftin Ubaidillah nake magana?" Sai da Ubaidillah ya shaƙi iska kafin ya amsa cike da izza ya ce, "Wane ne kai? Me kake neman Ubaidillah ɗin za ka masa?" "Kai yaro, dama an ce min kana da ji da kai saboda kana fama da yarinta.
Abin da nake so da kai shine kai gaggawar sako min yarona ya dawo gida. Zan biya ka ko ma nawa ne. Amma ɗana ɗaya tilo ya dawo gare ni, kar ka sake ka cutar min da yaro. Idan ba haka ba ko. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya taso ya tokare wa Ubaidillah maƙoshi ya ce, wane ne kai, ya sunanka kuma ya sunan ɗan naka? Ni ne Alhaji Madugu, uban kuɗi. Sannan uban Bangis. Ina so ka sako min yarona don shi kaɗai na mallaka. Zan iya sadaukar da dukkan dukiyata a kansa. Duk abin da yarona ke so shi nake so don ina da kuɗi, ina so ka kai kes ɗinsa kotu. Kar ka sake wani abu ya samu ɗana. Ya faɗa cike da tsawa, ɓacin ran da Ubaidillah ya shiga baya misaltuwa. Wani gargaɗi yake masa kar wani abu ya samu ɗansa, shi kuma ɗan nasa da ya cutar da yaran mutane su ba da jini aka yi su ba kenan. Kallon Zaidu ya yi da jan ido sannan ya yi wa Zaidu alama da hannu ya matso. Sannan ya matso kusa da samarin yana kallon su, buɗe handsfree ya ce, a cikin ku waye Bangis? A wahalce Bangis ya ɗago da sauri da ƙyar yake iya buɗe baki ya amsa da shi ne. Don fuskokinsa a kumbure suke don Ubaidillah sun canza musu tsarin zubin halitta. Ubaidillah ya ce, Alhaji Madugu kake ko wa ma? Ga ɗanka nan. Tabbas zan baka ɗanka ba ma sai an je kotu ba amma gawarsa zan baka. Ka zo jejin Nasarawa ka ɗauki gawar yaronka. Kada ka sake kai wannan gangancin Kaftin Ubaidillah. Ina gargaɗinka kar wani abu ya sami yarona, za ka jefa kanka cikin masifa da bala'i. Dan baka san waye ake kira da Alhaji Madugu uban kuɗi ba ne. Tir da masu hali irin naka. Kai ma baka san waye ake kira da Kaftin Ubaidillah ba ne. Alhaji Madugu, ba na tsoron ka. Yaronka kuma na gaya maka ka zo ka ɗauki gawar shi, shi da abokansa a jejin Nasarawa. Kaftin, kar yarinta ta jefa ka cikin da na sani, kar wani abu ya sami yarona. Kallon Bangis Ubaidillah ya gama shi ne wanda ya fara yi wa Naila fyaɗe a cikin su bakwai ɗin nan. Idonsa jajayen hawaye ne kwance cikin ƙunar zuciya Ubaidillah ya ce, Alhaji Madugu, yadda na rungumi gawar ƙanwata, na saka ta a ƙarƙashin ƙasa a sanadiyyar ɓata garin 'ya'yanku. Kai ma ina mai farin cikin sanar da kai cewa za ka rungumi gawar ɗanka ka saka shi a ƙarƙashin ƙasa. Bari ma na fara maka alama yanzun ka ji. Ubaidillah ya faɗa gami da harbin Bangis a ƙafa. Ihu Bangis ya saka gami da ƙwalawa mahaifin shi kira. Yayin da hankalin Alhaji Madugu ya yi muguwar tashi jin ƙarar bindiga da ihun ɗan shi. Nan Ubaidillah da Zaidu suka buɗe musu wuta, nan suka shimfiɗe su matattu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka raba mu da mummunar ƙaddarar rayuwa. Bijahi nabiyyir rahmati. Amin. Ajiyar zuciya Ubaidillah ya sauke sannan ya sa wayar a kunnensa ya ce, Alhaji Madugu, ya ka ji kururuwar ɗanka? Shin abin ya maka daɗi? Ni ma haka na ji na ƙanwata har lokacin da take ihun azabar fitar rai. Don haka kai ma ka ji ƙunar da muka ji. Ina ƙara gaya maka, ka zo jejin Nasarawa ka ɗauki gawar ɗanka da abokan shi. Ubaidillah ya faɗa yana shirin ajiye waya ya tsinkayo muryar Alhaji Madugu yana cewa, Ubaidillah, haƙiƙa ka taro wa kanka yaƙin da ba za ka iya da ita ba. Na rantse da Allah, na rantse da Allah ni ma sai na ɗauke abu mafi soyuwa a gare ka. Sai na raba ka da farin ciki na har abada. Tunda ka kashe min ɗana, ka rubuta ka ajiye, Alhaji Madugu uban kuɗi baya yafiya baya mantuwa. Za ka san cewa ka kashe gudan jini na. Murmushi Ubaidillah ya ce, game over Alhaji Madugu, duk wanda ya kashe a kashe shi, ko ba komai wataƙila za mu samu sa'idar fyaɗe. Kar ka yi yunƙurin shiga rayuwata Alhaji Madugu, don kuwa za ka ƙare rayuwarka a gidan maza. Ubaidillah ba kamar sauran mutane ba ne wanda ka sani, don haka kai ma ka kiyaye. Sannan ya katse wayar ya durƙusa a kan gwiwoyin shi, gami da fashewa da kuka don shi kaɗai ya san tashin hankalin da yake ciki. Zaidu ne ya ɗago shi, shi ma kukan yake da ƙyar Zaidu da Kebi da wasu sojoji mutum uku aka kamo Ubaidillah. Aka saka shi a mota suka koma barracks, sun yi wa Lieutenant Colonel bayanin komai. Sannan ya ce su bar kes ɗin kawai, an rufe an gama da shi, aiki na gaba da za su faɗa shi ne wanda za su tafi Indiya. Ubaidillah an yi masa magana akan su Rumaisa ya ce ba ya da lokacin su, don haka Zee ne da kanta ta sa aka kori su Rumaisa daga barracks. Duk abin da ya faru Ubaidillah yana waya da gida, kuma yana sanar da su duk halin da ake ciki. Mama hankalinta ya tashi jin yadda Ubaidillah suke da Alhaji Madugu. Cikin tsoro mama ta ce, Ta ce, "Yaya babba, kana ganin babu wata matsala kuwa? Don gaskiya na ji hankalina bai kwanta ba, kar ka manta fa. Baka san wane ne shi Alhaji Madugun nan ba fa." Murmushin takaici Ubaidullahi ya ce, "Mama, shi ma bai san wane ne Ubaidullahi ba, ki kwantar da hankalinki. Ko ba komai yanzu zuciyata ta yi lafiya. Na hukunta waɗanda suka kashe min ƙanwata da kakina. Addu'arki kawai nake buƙata. Yau saura kwana 3 mu tafi aiki, ban sani ba mama ko zan dawo a raye." Jikin mama ne mugun sanyi ta ce, "Karo na farko kenan da ka fara karya min gwiwa, kar ka sa zuciyata ta tsinke. Ni na san wane ne yarona kuma na yarda da shi kamar yadda shi ma ya yarda da kanshi a koda yaushe. Kana tare da nasara Ubaidillah, Allah ya muku albarka." Ya amsa da to masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.